Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Wannan episode na Me Ke Faruwa Duniya kuma Explained. Za mu je daga Bauchi State, Nigeria. Sheikh Dr. Idris Abdul wato Aziz zai koma kotu. An ce wai komo kotu. Wato wannan kotun da zai koma goben nan, legal team na wannan malamin suna da ja. Suka ce wai ba basis abin da ya sa ko dalilin abin da ya sa ya kamata ya koma wannan kotun nan. Suna da ja. Sannan kuma cases nan kuma da ke kan shi, mun ce kusan kaman guda biyu ne, a mai da shi ɗaya, a mai da shi biyu, a ta sakewa. Amma malami na yana sai kan bakan shi, ya ce wa duk inda za kai shi, inda za su je da shi kan wannan maganan tauhidi, yana sai dindindin, wai ba zuwa neman taimako wurin kowa shi wurin Allah. Ya ce duk inda za su kai shi, yana sai kan bakan shi. Wannan waɗanda suka kawo karan kuma, su kuma sun kawo kara, an bukace su kawo evidences, hujjoji. Mutanen nan sun taka da yawansu sun bace, ba san da suke ba. Amma lauyoyin governor, wato na gwamnatin jihar Bauchi, sun karɓi maganan nan, suna ta haka haka da shi. Malamin ne ce wai komin ya za su yi da shi, tun da sha'anin tauhidi ne, wai bai tsoro, yana da yadda kamar Ubangiji shi ya solve wannan issue ga calmly. Akwai Barrister wato Hassan yana tare da mu, ya explain muna key details game da abin da ke faruwa yanzu nan. Mu ci sallama mu proceed. Salamu alaikum, Barrister, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ina muku barka da wannan lokaci.
Barrister, godiya muke da ka zo ka join mu on Kibla FM, ko da yake muryanka yayi difficult a ji ka yadda ya kamata. In kana jin mu da kyau. To Barrister, gobe in Allah ya yarda, the 31st of May 2023, Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, information made available to Kibla FM ya nuna cewa kamar zai koma kotu. Barrister, muna tambanka wani kotu zai koma, wato kuma menene zaman da za a yi gobe, wani ne zama ne, shine abin da muke so explain muna kafin mu ci gaba. Na'am.
To, kamar yadda masu sauraro suka sani cewa an yi karan shi Dr. Idris, kuma a wajen 'yan sanda aka gayyace shi, kuma har an kai shi gaban kotu akan caji na incitement of public disturbance, wato kamar tada hankalin al'umma kenan. To, bayan an yi wannan har an ba da belinsa, sai wato gwamnati, babban lauyan gwamnati ya yi taking over na wannan case din. Wato yanzu su suke ba su prosecuting case ne kamar yadda suke da wannan power din a ƙarƙashin kundin tsarin mulki na ƙasa. Bayan an yi da aka zo dawowa zama da ta gabata, wato ranar 24 kenan ga wata, sai ya kasance shi wanda ya zo a madadin babban lauyan gwamnati ya faɗa ma kotu cewa suna so wannan kotu mana magistrate number 1 ta yi transfer ɗin case ɗin, ta yi juyin case ɗin zuwa shari'a court, inda ya ba da dalili da cewa case ɗin zai fi dacewa a ce an saurara ne a shari'a court ba a wannan kotun ba. To, a nan take ɓangaren lauyoyin shi Dr. Imam Idris Abdulaziz suka tashi suka yi opposing wannan application din, suka ce to ai cajin da yake gaban wannan kotu incitement of public disturbance ne, kuma wannan kotun tana da hurumi a kawo hujja a tabbatar akan cewa ya aikata wannan laifi ko bai aikata ba, ko da ta yi determining. A ƙari akan haka, su a ɓangaren prosecution, kotu ta musu umarni a zaman baya cewa su kawo dukkan wani abu da ya shafi proof of evidence wanda yake shafi statement da dukkan wani abu da ɓangaren su prosecution za su dogara da shi a cikin wannan shari'a din. Sai aka yi umarni cewa cikin kwana 3 su ba da shi Dr. Idris Abdulaziz ko lauyoyinsa domin su shirya ma makariyin wannan shari'a kamar yadda yake a ƙarƙashin sashi na 36 na constitution. To, sai suka ce saboda su prosecution ba su bi umarnin kotu ba, ba su kawo abin da suka dogara da shi ba, hujja da suka dogara da shi na prosecution din wannan case din ba, ba su amince ba har sai su prosecution, wato ɓangaren gwamnati kenan, sun bi umarnin kotu sun kawo wannan proof of evidence din.
Wanda haka bata samu ba. Daga ƙarshe dai ita CMC number 1 ta yi umarni da cewa to ita za ta yi adalci ma kowa, inda ta ce ta juya wannan case ɗin zuwa gaban chief registrar na High Court, domin shi kuma ya ga wani kotu ne ya dace ya kai. Wato ba su transfer directly daga kotun zuwa kotu ba, sai suka tura ya zama administrative kenan. To bayan haka sai kasance administratively ta hanyar aiki an ɗauki wannan case ɗin an kai shi through the chief registrar na Shari'a Court of Appeal, wanda shi yake kula da aikace-aikace da ya shafi dukkan lower Sharia court. Aka kai masa, shi kuma sai transmitting ɗin case file ɗin, the same case file, zuwa Upper Sharia Court number 1, Bauchi. To wannan development ɗin da aka samu na transferring case ɗin in disobedience of the court order, ba a bi umarnin kotu ba, ba a kawo proof of evidence ba, wani dalili da zai gwada cewa shi dakta ya aikata wani laifi. Wannan yasa aka yi challenging din wannan transfer din. Wannan case yana nan a gaban babban kotun jiha. An yi challenging wannan abin da aka yi na transfer din case din zuwa Sharia court.
Brilliant. Kuna sauraron mu Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Barrister wato Hassan shi ke tare da mu, yana decode muna wannan current legal standing. Barrister, to yanzu lauyoyi na Dr. Idris sun kai kara babban kotu domin su intervene cikin abin da ake yin cikin wannan case in ga. Yaushe ne za su ba da wani pronouncement inda aka kai karan na? Yaushe za su yi magana game da karan da aka kai? Domin gobe aka ce zo kotu, me kake expect na'am?
Har yanzu ba a kai ga an ba da rana ba da za a saurari application na shi lauyoyin Dr. Idris Abdulaziz na neman izini na cewa a saurari wannan case din musamman da gaggawa. Application ne for leave wanda ake yin sa, akwai procedure dan ba lauya ba na faɗa ba za a iya ganewa ba. Wato dai a taƙaice dai shi wani application ne aka shigar ana challenging din wato hurumin ita kotu CMC number 1, challenging din huruminta na transferring din case din zuwa wani kotu daban, alhali ita a karan kanta tana da hurumi kuma za ta iya saurara.
Na'am, kotun da Dr.
Amma da date ba, muna sannan muna tsammanin a gobe zuwa gobe a iya ba da date domin a saurari wannan application
din. Application nan, brilliant. Barrister Hassan, kotun da zai koma goben nan, wannan kotu ita ta bashi belin nan ko dai ba ita ba ne?
Kotun da zai koma gobe ba ita ne ta ba da belinsa ba, High Court ne inda yanzu aka je ake challenging din abin da ya faru a kotun kasa din. Ita wannan kotun ne dai High Court, Bauchi State High Court, ita din ne dai ta ba da belinsa, amma wancan kotun kasa dama bata ba da belinsa ba. So yanzu belinsa yana hannun High Court ne, ba yana hannun lower court ba.
Brilliant, brilliant. Domin abin da yasa nake tambayan wannan abin nan, inda na fahimci legally wannan shanin belin na ba wanda zai taba she wannan kotun da ta ba da belin. Haka abin yake ko ba haka ba ne? Na'am, barrister ya samu break cikin networking shi, ya stabilize ya answer wannan question na. Na'am, muna jin ka yanzu. Na'am, barrister.
Kamar mai ta tambayan.
Na ce belin da aka ba Dr. Idris nan, in za yi wani sakiya ko wani changes cikin wannan kotun da ta ba da belin, ita kawai ke da wato da legal right ta yi wani sakiya koko ba haka ba ne?
To ɗaya daga cikin abu biyu zai iya faruwa. Ita kotun da aka kai mata yanzu dama ta riga ta same shi da belinsa a hannu. To kuma kamar case ɗin zai fara ne daga farko, da a sake ambata case ɗin a gabanta. Wataƙila in akwai canji ma na caji ko wani abu haka za su iya yi a gabanta. To a nan idan an yi a kotun, ana iya, akwai zaɓi guda biyu. Kotun in ta ga dama za ta iya barinsa akan belin da yake kai na High Court, ko kuma ta ce za ta sake nata sabo. Duk ɗaya cikin biyu na iya faruwa. Kuma ko da ta sake nata sabo, idan ta ba da conditions ɗin da shi Dr. Idris zai masa ba, zai sake iya garzayawa zuwa babban kotun jiha ya je ya challenging ɗin bail conditions ɗin. In ma an hana ne, duk dai yana da ikon ya sake zuwa babban kotun jiha ya je ya nemi belinsa a can.
Na'am.
Interesting, domin ka san kowane bailin da ake bayarwa ana duban charges nan ne sana ba da bail. Shi yasa na yi wannan tambayan nan, in the event sun je sun change charges nan, yanda zai affect wannan bail wato condition da ka warware wurin nan, mun fahimci da kyau. To yanzu in ya zamana gobe ya je kotun shaka soma maganan, she wancan babban kotun ta ba da wani pronouncement daban, ta ce a ta yi ra'ayi da lauyoyin Dr. Idris wato Abdulaziz, me zai faru lokacin nan?
To idan masu sauraro suna saurara za su ji cewa ana su lauyoyin Dr. Idris suna cewa ai karan da ma ake yi masa ɗin, wato furcin da aka kawo gaban kotu ɗin, na farko tukunna suna cewa bai constituting wani laifi ba a doka. Wannan ba abin da ya faɗa ɗin ba laifi ba ne a dokar Najeriya, domin hakkinsa ne na addini da tunani ya faɗa, da tunaninsa addini, fahimtansa addini ya faɗa. Kuma wannan ɗin bai kasance wani abu ne wanda ya tada hankalin kowa ba, ba a samu wani tashin hankali ba. To sai ake cewa wannan caji da aka yi masa ɗin is premature, wato lokaci bai kai ba na a ce har an yi cajin ɗinsa da cewa ko ya tada hankalin al'umma, tunda ba wani abu da ya faru a garin Bauchi saboda maganganunsa. Sannan ƙari akan haka, kotun da aka kai shi ɗin ita ma kuma yana tuhuman huruminta, yana cewa wannan kotun ba ta da hurumin ta saurari wani shari'a, domin yana cewa a ɓangaren sa wannan kotun da aka kai shi kusan ba kotu ba ce, domin kotun ɗaukaka ƙara da take Jos ta daɗe da rusa ta, babu ita.
Shi wannan shari'a kotun nan, akwai wani babban kotu na appeal wanda ta nuna cewa kaman ba su, wato illegal, wato ba su da legal basis su hold irin wannan trial na wurin nan. Na fahimce ka, wani kotu ta taɓa faɗi waƙa ne.
To inda setting ɗin ma abin yake shine, kasan banda High Court akwai kuma Shari'a Court of Appeal, wanda jurisdiction ɗinsu kusan wato girman su ɗaya ne, amma kowace daga cikin su akwai irin abin da doka ya bata ta yi. Su High Court, babban kotun jiha, suna da abin da muke cewa unlimited jurisdiction. Idan ka cire hurumi na Federal High Court, to su suna da wani abu da ake cewa unlimited jurisdiction, wato hurumi wanda bata da iyaka. Ita kuma Shari'a Court of Appeal, wanda ta take jagoranci ma dukkan shari'a court, ita kuma tana da iya jurisdiction ɗinta ya shafi Islamic personal law ne, abin da ke cewa ahwali shakhsiyya. To duka Islamic personal law kuma kaga har al'amura ne da ya shafi gado, waƙafi, abin da ya shafi matsayin kotu akan wani mutum wanda ya rasa hankalinsa, da abubuwa da dama wanda sashe na 277 ya tanada. To sai aka zo aka samu wani yanayi a shekara na 2000, lokacin da aka ta maganganu akan ana so a establishing din shari'ar musulunci a Bauchi, wanda jama'a da dama har ma da lauyoyi sun goyi baya. Sai kasance akwai sashe na 277 wanda da ya faɗi hurumin Shari'a Court of Appeal sai ya ce "in addition to such other jurisdiction". Farko ma abin da ya faɗa kenan, In addition to such other jurisdiction as may be conferred upon it by the State House of Assembly ko by the law of the state." To sai aka yi amfani da wannan sashe, aka ce kenan tunda an ce "in addition to such other jurisdiction as may be conferred upon it by the law of the state", sai aka ce kenan State House of Assembly za su iya yin dokoki da zai regulating ɗin harkoki na shari'ar musulunci. Kuma kamar yadda ka sani, kamar yadda masu sauraro suka sani, shi a doka na laifi a Najeriya babu hali a tuhumi mutum da cewa ya aikata wani laifi alhali an yi codifying ɗin shi wannan laifin a wani doka, wato written law, ya zama akwai wani rubutaccen doka da yake haramta wannan abun kuma yake ga hukuncinsa. To based on wannan tanadi ne mafi yawan jihohi na arewa wanda suka adopting na shari'ar musulunci suka dogara da shi, suka creating ɗin dokoki. Mu a nan Bauchi an creating ɗin wani doka da ake ce Shari'a Administration of Justice Law, wanda daga baya aka sake amending ɗinsa Shari'a Administration of Justice and Other Consequential Changes Law. Wannan doka shine ya ba da Grand Kadi na Bauchi State ya ba da creating warrant, ya ba da warrant na establishing ɗin kotuna.
Za a establishing ɗin kotuna, Upper Sharia Court da Lower Sharia Court, based on wannan doka ɗin. To sai zama wannan doka ɗin da aka yi, sai ya zama an ƙara da a lower court ɗin, Upper da lower court, an ƙara musu hurumi, har hukunci da ya shafi kisa suna iya yi, hukunci da ya shafi blasphemy da sauran wasu abubuwa a wasu jihohin suna iya yi. Mu a nan Bauchi sai kasance an creating ɗin wannan kotuna ɗin tun wancan lokaci kenan, sama da kusan shekara 20 kenan da ya gabata. To sai kasance an samu cases da dama, ba ma a Bauchi kaɗai ba, har da sauran jihohi da ake challenging ɗin wannan abubuwa da aka yi. Sai kasance kotuna, manyan kotuna na ƙasa suna cewa in addition to such other jurisdiction ɗin nan, wato ƙari akan huruminta na abin da ya shafi Islamic personal law ɗin nan, bai shafi a kawo su dokoki ba kuma daban da suka fita a cikin Islamic personal law. A'a, dokokin da za a ƙara ɗin nan zai zama dole a cikin Islamic personal law ne. To sai kasance aka fara samun legal problems, sai zama abin ya fara zama academic, an fara samun legal problems wanda yake gwada cewa wasu suka zo suka fara challenging din hurumin kotuna din. Wasu na ce kenan kaman jihohi sun yi adopting din kaman state religion kenan, wanda sashi na 10 na kundin tsarin mulki ya haramta wa ko dai central government, wato federal government kenan, ko kuma gwamnatoci na jiha. Wannan sashi na 10 na kundin tsarin mulki ya haramta adoption na state religion. Sai aka dinga yin shari'u akan wannan. To a baya bayan nan, a 2016 kenan, sai kotun ɗaukaka ƙara na Jos, wanda yake Jos kenan, Court of Appeal na Jos, sai ta yi hukunci akan abin da ya shafi hurumi na su shari'a court din da kuma dokan da ya establishing ɗinsu, inda ita kotun ta rusa system ɗin gaba ɗaya, ta yi declaring ɗinsa null and void. Ta ce kuma ai shi wannan dokoki da aka yi wa, particularly Sharia Administrative Justice and Other Consequential Changes Law, ya saba ma tsari na wato tanadi na 10 na kundin tsarin mulki na ƙasa. Saboda haka sai suka rusa wannan system din gaba ɗaya. So tun da suka rusa wannan system din, babu wata kotu kuma a sama da ta ba sake ba da wani pronouncement da ya canja wannan matsayi da yanzu ake ciki na cewa
Na'am. Barrister ya samu break cikin networking shi, ya stabilize ASAP ya ci gaba.
Wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Wannan shine abubuwan da ya faru gaskiya. Sai kasance kotun ɗaukaka ƙara na Jos ta rushe tsarin gaba ɗaya, kuma har yanzu ba a samu wani pronouncement ba daga wata kotun sama, wanda ita ce kotun Allah isa ake cewa, da ya daidaita abubuwan ya dawo da wannan abun. So as far as the law is concerned, kamar yadda ake faɗa shine kamar wannan kotun nan kamar babu su ne, har sai in an samu wani doka na constitution ko wani doka daga kotun sama ya canja matsayin kotun ɗaukaka ƙara na Jos tukunna.
Interesting. Kuna sauraron
Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da shi Dr. Idris yake challenging, yake cewa ai da a kai shi wani waje ne wanda babu shi a doka.
Gaskiya ne, domin inda wato akwai wannan ruling da wannan babban kotun appeal ta bayar, kaman abin nan ba wani legal basis wannan kotun da bi mana abin da za a je a yi wuri na duka, za a je a bata kuɗi ne, a bata lokaci, a komo kuma most likely kuma in aka komo wannan abu guda gudan da suka faɗi jiya shi za su nanata su ce kaman babu wannan abin na, sai an je Supreme Court of the nation su change, su buge wannan magana appeals court na. In ba haka ba, na appeals court nan da shi za a aiki da shi. Kaga wannan case in yana get even more interesting by the day, kuma yana go to show kaman akwai wani desperation, wani wato niyya a yi dai ko da ba anya. Ka gane ko? A dai yi, yana nan ne kamar mota ne.
Kuma
Nam, muna jin barrister.
Kuma Malam Fu'adu, wani abin da zai baka wani
Na'am.
Wani interesting abu shine ita shi commissioner of police na Bauchi State, wanda galibi in da yi karan 'yan sanda shi ake kara, shi ma party ne a wancan shari'an da aka yi aka ce an rusa wannan system din.
Interesting.
Yana shi ne mai amsa kara na huɗu a wancan shari'a din.
Na'am, na gane. Ah, to kaga wanga bi ma'ana sananne abu ne, an san kaman inda aka ce a kai shi nan bai exist, amma za su da shi wurin nan. Kaga wanga duka yana cikin abuse of power, ka gane ko? Domin in dai kana kan power, kana abuse power ne, kana iri wanga abubuwan, domin abin da doka bai baka dama kai ba, sai ka push kana yi domin dai ka muna na mutum. Shine abin da yake muna ga nan Qibla FM. Muna mun abu ja ne, muna ce maka ja ne, ba kan da za ka yi da mu mu ce green ne. Wannan case in ga gaskiya very weak case ne, amma Dr. Idris Abdulaziz yana play along, yana bin dokoki, domin kasa akwai wasu mutane na nan, barrister, waɗanda yake irin wanga cases na sun disregard abin da zai faru ya faru. Amma ka gan, to his credit, yana bin dokoki. In aka ce zo court, ya tafi. In aka ce je kaza, ya tafi. To wannan duka to his credit. Amma muna fata gobe in an je kotu, barrister, za mu same ka on Qibla FM, ka zo mu yi tattaunawa game da abin da yake ya faru daga kotun nan gobe. Ina ce gobe ne 31st, ko ba haka ba, barrister? Na'am, zaman kotun gobe ne ko, barrister, ko ba haka ba ne?
Gobe ne aka gayyace shi domin ya halarci Upper Sharia Court number 1 na Bauchi.
Na Bauchi. To shi na ce in aka gama wannan zaman, muna fata ka kasance tare da mu, a muna bayani da kyau mu fahimci abin da yake ya faru ne.
Ba matsala, ko da ba ma ni ba, ko da ɗaya daga cikin lauyoyin, ko da ni I'm not available, I will give you the number of one of the counsel, ai magana da shi, ko da ni I'm not available.
Thank you so much. Mun gode maka, barrister, da ka zo ka join mun Qibla FM kai wannan bayani. Muna hope ka have a good day with your family. Salam.
Na gode.
Beautiful. Kun ji Barrister Hassan kenan ya zo ya yi bayani a wannan cikin lauyoyin nan da suke focus kan wannan case in kenan. Ya yi bayani karara yanda dokokin ya buge abin da ake yi na, amma ana cikin inda aka ce a kai Dr. Idris Abdulaziz wannan shari'ar system na bai da legal basis. Appeals court ta ce ba wani support su yi wani abu ma da yake doka ba su dama su yi. Shi yasa wani abu ne da in aka ce kotu ta yi magana, akwai recording nan kenan, akwai recording. Amma duk da wannan, gashi nan za a tafi wurin nan, kuma bawan Allah nan Dr. Idris Abdulaziz da kwanci hankali kuma yana bin doka. To wannan duka yana frustrate waɗanda suka mishi wannan sharrin ga, domin abin da suke wish ne koko suka hope for shine kar ya bi dokan nan, domin wani abu dai unpredictable dai ya faru. To abin kuma bai yi haka nan ba, ya ci gaba ya bi dokan nan, ya ci gaba ya bi doka kamar da yake bin dokan nan. Kuma sun ce wai maganan ta da hankali da sauransu, sun kasa, ba su da hujja, ba hujja. An kawo evidence farko, an tere shi wai sunan manzan Allah, aka ce ya ji ya yi batanci ga manzan Allah. Sai suka janye wannan, suka sake suka ce magana tashi hankali. Sai suka kuma suka ce akwai wani batun manzan Allah nan kuma. Wato wasa da case in ake ta yi. Abin da ni personally nake gan shine dalili shine in case in bai da nauyi haka ake yi, kame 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 kame, abin nan a shiga nan, abin nan. A taƙaice dai an san kaman case in nan useless case ne, kuma an basing shi kan abin da yake ba yi ba aka shirya, shi yasa ake wannan wahala. Inda abin da ake ce ya yi na ya yi ne gaskiya ne, da case in ya yi ƙarfi. Amma yanzu ga case in ya ruwa ruwa ƙwarai. E, fura fura ma ya fi shi kauri. Furan da aka daddama furan nan, kaga an ka doki wani cokali kana diba furan haka, ga furan ma ya fi shi nauyi. Very weak case ne. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu, mun ka muku update nan duka nan Qibla FM. Mun abu jani, mun ce maka jani, in green ne green ne. Kar ka damu, kaka kai kaka bata lokacin ka kaman kai ka sake ka corrupt mu. Nan zuwa wani minti 30 ma na zo mu yi wani magana kadan game da wasu elementin da suka yi ƙoƙari suke son su corrupt hankalinmu, su doki wani strategy, wai malami ya taba zagin ka, malami ya taba ce maka kaza, su doki wannan abin da sun pump mutum, mutum ya kauce, kar ya bi gaskiya, kar ya faɗi gaskiya. Eh, to wannan mutanen nan mun zo mu yi magana su ba da jima ba on Qibla FM. Ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku salam.